Ana ba mutum girma.
Shi ya san bai kai ba.
Ana ba mutum matsayi.
Shi ya san bai kai ba. Shi kuma manzon Allah karan kanshi annabi ya san mai girma ne shi. Mufakhaman waninsa shi ma ya san annabi mai girma ne. Duk wanda ka gani, duk wanda ka gani, a iya zuwa a ce ba san girma na ba. Yanzu da wani zai zo nan mai tarin girma da matsayi ya yi ba fa zai zauna, wa zai gane shi? Wani ma sai zai tattaka shi ya wuce. To wanda Muhammadu Rasulullah kawai in ya zo kawai ya zo, kuma kana ganin shi ka san babban. Duk duniya ba mai wannan sifar sai annabi Muhammad. Ba mai Muhammadu Rasulullah. Wallahi, wallahi halitta ta shiga taitayin ta. Ku ɗalibai ne, ku dage da karatu. Soyayyar manzon Allah tare da ilimi ba tana haifar da matsala. Dalili shi Ubangiji ba wani mai mutunci a gurin sai annabi. To yana da kyau ka san annabi kafin ka yabe shi, ka san annabi kafin ka so shi. Kun fahimci abin da nake nufi? A'a, akwai soyayya ta ba gaira ba dalili, ba irin ta nake magana ba. Duk abin da za ka faɗi akan manzon Allah, maganar annabi ba haka kawai ake jin ta kawai a zubar da ita ba. A'a, misali annabi ya ce an tambaye shi akan alkiyama, yaushe za a tashi kiyama? Sai manzo Allah ya ce bu'istu wal qiyamati ka hatani, in ji annabi, bu'istu wal qiyamati ka hatani, an aiko ni da kiyama kamar haka ne. Da yawa daga cikin malamai suka ji suna fassarawa ai abin da annabi yake nufi, abin da annabi yake nufi kiyama saura kaɗan ta tashi. Da Allah duk mai jin tafsiri ba haka yake ji ana fassarawa ba? Na'am, haka kiyama saura kaɗan ko? Kiyama saura kaɗan ta tashi, kiyama saura kaɗan ta tashi, kiyama saura kaɗan ta tashi. To hakan annabi yake nufi? Na'am. Al-muradu bi kahatani, inda manzon Allah yake nufi yana nufin tsakanina da kiyama babu wani manzo ko annabi ko wani mai girma, ni kaɗai ne. Misali ce wanda ya kaza ya kaza ya kaza za mu shiga aljanna shi kamar haka kafaɗa da kafaɗa. To kai ko ce ba aka je ka shiga kafaɗa da kafaɗa, ai ka ce ka tsaya a ce ga ma'aiki nan je ka ku shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da manzon Allah, ai ka ce a dai ko ba haka ba, ka ce nufi ba. Ku ne yan aljanna, shi kuma annabi aljanna ce tashi. An gane abin da ake nufi? Ku ne yan aljanna, ku ke zan shiga aljanna, ita kuma aljanna shi ya shige ta. Sallallahu alaihi wa sallam. Dan Aminatu kuma dan Abdullahi, manzon kowa, annabi isasshe wanda babu kamar shi, kasaitacce wanda girman sai kai Allah ya halitta da shi, lamba ɗaya a kowane sunfi, wani ɗaya tak wanda bai taɓa sabo ba, ba ka laifi wa mai kyan kudura. La ilaha illallah, gaba salamun bayan salamu, Allah gaban ka Allah bayan ka, ko ina kai Allah ke gaishe ka, in ka dogo Allah ke zago ka, kai kadai Allah ke wa matafi, annabi karimi, annabi isasshe, annabin da har yau ka yi ka ɗau datti, annabin da ka yi ka ɗau shariki, duk inda ka motsa kai ɗaya ne, ko an raba maka sai an gane akwai bambanci, ba a kama da irin zatin ka, kai kadai ne a irin yanayin ka, kai kadai ne irin tsarin ka. Labbaika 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 mai Allahu, labbaika ya kai sallallahu alaihi wa sallam. Wannan mai girma, wannan mai girma ƙatin komai yake gashi Rabi'ul Awwal.
Har an cinye kwana 30 ɗin, kamar ji aka fara. Kamar ji aka fara. Ni a wajena yanzu akwai maulidin ba Rabi'u Sani ba, akwai maulidin wanne ne har watan gaba? Jumada Ula ko? Ina da maulidin Jumada Ula, ba ma na Rabi'u Sani ba. Ma'ana don ka gane ba wai watan ne muradun ba, manzon Allah shi ne. Yanzu watan shi muke wa kuka muna tayawa jaje. Watan shi zai tafi ya bar Muhammadu Rasulullah. Yanzu watan da zai shigo sunan shi Rabi'u Sani ba Rabi'u Awwal ba. Shi kuma annabin da ake magana kan asali har yau shi ne. Ko ya canza? Ya canza? Komai yana ƙarewa. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allah ba. Komai na hannun ku zai ƙare, na Allah baya ƙarewa. Yana nan shi ne, jiya shi ne, yau shi ne, ɗazu shi ne, in an jima shi ne, gobe ma shi ne. Wani aikin sai ma a kiyama. Ɗazu ina zaune nake cewa anya ba hirar annabi zami a kiyama ba. Na rantsi da Allah ba a san manzon Allah ba.
Isar ka sai ma ran gobe.
Wallahi ba a san annabi ba. Allah ya kai mu kiyama. In ka ji ana awasa awasa ba kai. Na rantse da girman Ubangiji duk wanda ya gani bai saba ba. A wanke ido bayi a ga gwanin gwanaye, a ga isasshen isassu. La ilaha illallah. A'a, kawai labari ake ji. Kiyama, kiyaman nan wani kawai haka zai da yake kamar wani fili ne da za a je a taru kawai ai abin da aka yi wa ya gaya maka. Shirin ya fi gaban haka. Sai ma rana, la ilaha illallah. Wallahi, wallahi bayi, bayi, ranar da dama akwai tana nan.
Baya yi.
Nadamar fa ba wai ta makiya annabi ba, su ba wai nadama za su yi ba, nadamar ta masoya. Masoya ne za su. Ranar da Sayyidina Abubakar zai ga manzon Allah ya fito ya ce wai haka kake amma na tsaya iya haka. Ta ce shi ma kenan. Ta san tazarar zuwa kanta ba ƙarama ba ce. Kamar Sayyidina Abubakar ya kalli annabi ya fito ya ce daman haka kake na tsaya iya haka. Ya laitani wa ya laita mahabbati, haka zai faɗa. Kai cuna da kai cin soyayya. Daman haka kake na tsaya iya haka ya Rasulullahi. To lokacin da nake da mai kai bawa, lokacin da nake kaza da na tsane, lokacin da nake kaza, lokacin da nake kaza. Ranar Allah zai cika gurbi. Wayyo Allah. Ranar
Ibrahim. Ibrahim. Eh?
Ranar Allah zai cika kowane gurbi. Allah zai nuna wa duniya da kiyamar shi ne kaɗai masoyin annabi.
To a yaya take?
Allah ya ƙara wa annabi buwaya. Wallahi in kana jin manzon Allah, maganar a ce kanka ji wani ma bata taso ba, wallahi kai da kanka ba za ka ji. Ai, wallahi wanda ruhinsa ya fara karɓar annabi, wallahi maganar a ce kanka ji wani ko karka abar yanzu anan gurin mai daraja ce? Eh? To wallahi darajar ta wannan abar. Darajar ta a nan gurin na rantsi da girman Ubangiji ta fi darajar duk wanda ka tana a filin kiyama.
Kowa fa.
Na rantsi da girman Ubangiji. Darajar wannan abar da take nan gurin kaga ta take a wajen Allah a kiyama, wannan ta fi daraja a duniya akan duk wanda ka tuna. Usmana da kotun Usmana ranar tuni ce kawai.
Ranar
Allah yana neman wanda bai sabo ba. Ko ku gyara ko ya sake ba. Ranar Ubangiji yana neman wanda bai sabo ba. Kawai waye bai sabo ba? Waye? A tuno mun mana waye?
Annabi.
Allah wanda bai sabo ba.
yana Salimun an